الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. A wannan bidiyon da nake yi, ina yi shi ne saboda wata 'yar uwa da labarinta ya cika a social media, wato ba kowa nake nufi ba face, wa alaikum salam, wato Rahama Sadau. Duk wanda yake bibiyan wato ainihin shafukan sada zumunta ya ga irin abubuwan da suke faruwa tsakanin shekaran jiya zuwa jiya na ita wannan yarinyar, wanda sanadiyar wannan hotunan da ta ɗora akan Instagram ɗinta da kuma shafinta na Facebook ya jawo an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wani arne daga cikin maƙiya addinin musulunci ya ɗauki wannan hoton nata, ya yi wasu kalamai na ɓatanci, ya rubuta kuma a bayan ta da suka danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ji kin fito kina kuka, kina cewa kin tuba, amma ki sani cewa wannan abun da kika yi kika zama sanadiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zage shi. To mun ko mun yafe miki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin kaga dai baya duniya a yanzu. Sannan ka'ida ce ta addini, idan mutum ya zagi annabi ko yayi dalilin aka zagi annabi, ba magana tuba, ko da ya tuba tsakaninsa ne da Allah. Amma maganan a ce wai an yafe masa, wannan wani abu ne wanda bai tabbata su. Tuntuni kwanan baya akwai lokacin da na bibi face abin nan ɗinki, ina baki shawarwari irin kalaman da na zagi da ɓatanci da kike ta yi mun da sauran ire-iren mutane waɗanda ire-iren mu wanda suke miki nasiha. Sai yanzu abu ya zo ya faru, ki zo kina kuka kina cewa wai baki tunanin hakan zai faru ba. Kuma wanda kafin ki ɗora ita wannan ɗin, akwai mutane da dama da cikin ƴan uwanku da suka na ai sana'ar ku da suka yi ƙoƙari su hana ki, amma kika yi ki. Akwai Fati Washa, ta rubuta ta baki shawara, ta ce kada ki kuskura ki saki wannan hotunan naki, kika yadda kuma kika sake su a haka. Sannan irin su Ali Nuhu, su Ezongo, duka sun yi magana akan wannan abubuwan, amma baki ji maganar kowa ba saboda kina tsabar girman kai. Sai yanzu zaki zo kina kuka kina cewa wai baki tunanin abun zai faru ba. Dama abin da kike so kenan. Duk lokacin da ka zo kai wani wata shiga, ko ka zo kai wani wata magana, ko kai wani abu wanda zai sa a zagi addini, to ba yadda za a yi ka barranta daga cewa a ba manufarka ba kenan. Da haka ni ina aika miki wannan sako kai tsaye, ba magana tuba ba ne. Mu ko kin tuba a wurin mu, a wato ainihin mu ba ma mu da tuban ki ba, sai dai ki je ki ma Allah subhanahu wataala tuba can. Magana kina kiran Hausawa menene su yi hankuri, to wannan ke ta shafa. Da haka kuma da sauran duk masu ire-iren waɗannan manufofin naku. Yanzu yanayin da muke ciki a duniyance ma ana cikin bala'i na zage manzon Allah sallama, ke kuma ki zo lokaci ɗaya ki muna irin wannan matsayin ki na musulma, ayi aiki da ke a zage addinin musulunci. Don haka wallahi ku bi a hankali, kada duniya ta ruɗar da ku, arna su ruɗar da ku. Don haka dai yanzu in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Magana kukan da kike ni wallahi bai dame ni ba, duk da ma haka ke so. Allah madaukakin sarki ya shirya mana zuriyar mu, Allah kuma ya kare mu daga irin waɗannan wato ainihin kidahuman mutane da suke amfani da lokacin su wurin wato ainihin jawo ma addini naƙasu da jawo ma addini zagi. Allah tabaraka ta'ala ya shirya da mu. Assalamu.